Mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiya Reporters TV. Shirin Kwankwasiya Matakin Nasara shiri ne da muka saba tattauna kan al'amuran da suka shafi siyasar a jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya. Yau shirin namu ya samu babban bako daga ƙaramar hukumar Wudil. A ranka ya daɗe, masu kallo za su so su ji da wa muke tare.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Abubakar Abdulsalam, wanda aka fi sani da Rimi.
To, a ranka ya daɗe, yau ga ka a gidan talabijin na Kwankwasiya Reporters TV. Ko me ya ja hankalinka kake tafiyar ita Kwankwasiyar ma gaba ɗaya, ga kan matashi? Masu kallo za su ji dalilinka.
Ni abin da ya ja hankalina na shiga wannan tsari na Kwankwasiya ba wani abu bane illa face na duba na dubo cewa babu wani tsari da ya daidai da tsarin 'yan Najeriya irin tsarin Kwankwasiya. Ba don komai ba, Kwankwasiya tsari ne na kishin talaka, na kishin na son taimakon al'umma. Duk inda ka ga ɗan Kwankwasiya, to burinsa taimaki ɗan uwansa. To shine na ga dacewar nima in shigo in ba da tawa gudunmawar daidai iya iyawata akan taimakon wannan tsari na Kwankwasiya.
To, a matsayinka na ɗan Kwankwasiya kuma ɗan ƙaramar hukumar Wudil, a lokacin da shi mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya ya mulki, akwai wani alfanu da ƙaramar hukumar ka ta Wudil ta samu da har ka ba tsakin gwamnati kuma kake tafiyar Kwankwasiya?
Alhamdulillah, ka zo daidai inda yake mana ƙaiƙayi. A matsayina na ɗan ƙaramar hukumar Wudil, ko in ce duk wani wanda yake a ƙaramar hukumar Wudil, irin tsari da tsarin shugabanci da irin abubuwan amfana da shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi a Wudil, ko a garin Wudil aka haife shi, iyakacin abin da zai mana kenan, domin ya yi abin da bai yi a Madobi Local Government ba.
Wannan abu ne ko ai masu kallo za su ji wannan abu ne da bai a Madobi.
Wannan abin da ya yi shine akwai jami'a ta kimiyya da fasaha ta garin Wudil, ta ce Kano University of Science and Technology. Sakamakon wannan makaranta da ya je, ya ɗaga darajar Wudil, ya sa an san Wudil a ko'ina a faɗin duniyan nan, da sauran abubuwa na ci gaba na alkhairi da ya kawo mana. Yanzu idan ka je Wudil, hatta mai tura baro da tela da waye, sakamakon wannan jami'a da aka je aka yi a garinsu, ba su ba transportation, ba feedings, ba housing, ba wani matsala na expenses da yake. Kawai yadda ka san secondary haka zaka taka ka je ka yi karatu. Yanzu idan aka ce maka ana buƙatan graduate a Wudil, aƙalla ba a ƙasar ba sama da mutum 10,000 a yanzu za mu fito da su graduate a garin Wudil.
Kuma duk ta dalilin
Kuma duk ta dalilin Injiniya Rabi'u Kwankwaso. Hasali yanzu idan ka je, kuɗin haya a garin Wudil ya fi a cikin garin Kano, sakamakon wannan baƙi da suka zo. Kasan duk inda baƙi kuma suke alkhairi ne. So babu abin da za mu ce da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai dai fatan alkhairi da godiya da son barka, saboda mu duk abin da ake ya riga ya yi mana komai.
Ita jami'a kaɗai yake nan a ƙaramar hukuma?
Ai idan na tashi lissafo maka ayyukan Injiniya Dr. Rabi'u Kwankwaso, tun daga safe za mu kai har dare ban gama ba a nan garin Wudil, saboda ƙaramin time ne da mu.
Ita to jam'iyyar adawa ba ta yi ba kenan?
Idan aka A to, jam'iyyar adawa ai kowa ya san ita jam'iyyar adawa jam'iyya ce ta
mulki kai zan ce, ita ba ta makamancin wannan abun ba?
To, inda da akwai dai, ni ban san shi ba. Babu abin da zan nuna cewa gashi.
gashi Kana ɗakin Kwankwasiya ne ba idan ka ya rufe?
Ai babu wannan, ai shi aiki na zahiri a bayyane yake. Yanzu misali kamar Kano, ko makaho ya zo jihar Kano ya san ci gaban da aka samu a lokacin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ba za ka haɗa shi da yanzu ba.
Kamar me kenan?
Sakamakon irin manyan gadoji da aka yi da su underpass da wuta, hatta bature in yana tuka jirgin sama in ya zo Kano sai ya san ya zo Kano.
Yanzu ba a kunna wutan ne?
Kai ma ai za ka kai ma ai ba makaho bane, kana yawo ka gani. Yanzu irin rashin irin insecurity da aka samu a jihar nan sakamakon rashin wannan wuta da abubuwa dai duk gashi nan dai, sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa yanzu muke shawara, muke ba matasa shawara da su yi ƙoƙari su dole sun riga sun karɓi wannan tsari na Kwankwasiya 100 by 100.
Sakamakon duk irin abubuwa da aka gani na ci gaba da sauransu, mutane ba ma sai ka ce ka zo kai ba, domin wannan tsari na Kwankwasiya voluntary mutane suke yin sa. Babu wani ɗan Kwankwasiya da zai ce wai yana Kwankwasiya don a bashi wani abu. Dama ita tsarin Kwankwasiya ta mai sana'a ce, ka gane?
Yanzu kai baka da albashi a Kwankwasiya?
A to, ni wa zai ban? Ai ni voluntary ne. Mu ai harkar mu ta Kwankwasiya kowa ya san ta, inda za ka yi kawai ka zo ka yi don Allah, don kuma kishin ƙasa. Duk wani ɗan kishi mai son ƙasa ta ci gaba, ba kuma kanmu ba muke wa 'ya'yanmu masu zuwa.
Yanzu ga zuga ka zo da ita a bayan ka sun rako ka. Ba a ce Kwankwasiya ce ta ɗau nauyinka ba, take baka kuɗi kake ba su duk inda kake zuwa suke kanka da ɗawainiyar da kake yi?
To, wannan ɗawainiya ai mu mun riga mun saba yin ta, kuma in Allah da za mu ci gaba da yi a harkar Kwankwasiya. Dan ni komai na da ka sani ina ganin a Kwankwasiya zan tafiyar da shi. Duk abin da nake da shi zan iya tafiyar da shi a sanadiyar Kwankwasiya. Ba don komai ba, ni Kwankwasiya ta gama min komai a rayuwa.
Ga ka matashi kuma ɗan kasuwa, wanda kira za ka yi ga su matasa akan shiga ita kanta siyasar?
Na'am, masha Allah. Ita wannan kira da zan ga matasa shine ina kira ga 'yan uwana matasa da mu duba mu san abin da ya kamace mu, saboda shi tsarin nan na Kwankwasiya ba ma sai an gaya maka ba. In dai tsari kake nema na taimakon al'umma, na son ci gaban ƙasa, to ya kamata ka taho tafiyar Kwankwasiya. Saboda shi ne tsari wanda yake ɗoɗar akan harka na taimakon addini, taimakon mata da matasa. Duk kowa ya san irin abubuwan da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kawo. Ta kai ta kawo gwamnatin Najeriya ma da tsarinsa take koyi.
Kamar ya kenan?
Masha Allah. Kaga wajen ciyar da yara, Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso duk faɗin Najeriya, Afirka gaba ɗaya, shine mutumin da ya yi initiative na ciyar da yara a makaranta. Yau gashi gwamnatin tsiya-tsiya da shi take koyi. Ba da uniform, ba wa mata jari, aurar da zawarawa. Ka fuskanta? Koyawa matasa sana'o'i na hannu. Ka san ka koya wa mutum sana'a ya fi ka ɗau kuɗi ka bashi.
To wannan ake sana'a ba?
A'a. To ai ita gwamnati dole tsari ne na ta taimaki al'umma, ka gane, ta ɗora mutum a guidelines ne ake so gwamnati ta tallafa ta ɗora ka a kai, sa'an nan kai kuma sai ka hau. Yanzu ni ba na mantawa, akwai lokacin na ya sunanta, a 1999 mu ne mutane na farko first set da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗiba, aka yi sampling ta kanmu, aka je aka ɗebe mu aka kai mu irin Federal Science and Technical College na ƙasashen na nan Najeriya ne, amma manyan jihohi aka yi picking irin su Abuja, Kebbi, Jalingo, ina ga Benue ko, aka ɗiba aka kai mu can. Aka kai mu irin craft school ne, technical ce. A can muka je lokacin makarantar daga 'ya'yan gwamnoni sai 'ya'yan ministoci sai 'ya'yan manyan ƙasar nan dai. To mu ba 'ya'yan kowa ba ne, amma kishi da son ci gaba na Rabi'u Kwankwaso ya sa aka picking irin mu daga cikin mu, muka je muka yi karatun mu free of education, ba ko sisi da muka kashe. Haka za mu zo a ɗebe mu a kai mu a dawo da mu mai komai. Na je na gama, na zo ya bani aiki. A yanzu haka ni ma'aikacin gwamnati.
Kai ma ka amfana kenan.
Na amfana da wannan tsari fiye da yadda baka zato. Shi yasa nake ganin nima Allah da Allah ya kawo lokacin da zan nima taimaka iya iyawa ta, sai na ga inda ƙarfi na kare akan wannan harka ta tafiya ta Injiniya Kwankwaso.
Kana ganin wanda zai gaje shi, tunda ba shi zai dawo da kansa ba, zai iya taka rawa kamar yadda Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya taka rawa lokacin da yake gwamna?
Alhamdulillah, ai shi tsarin Kwankwasiya daga Allah ne. Duk inda jinin ɗan Kwankwasiya yake, da Bahaushe da Inyamuri da Bayarabe, dukkan aƙidan mu ɗaya ce. Saboda haka tsarin Kwankwaso tsari ne wanda kawai daga Allah ne, kawai sai dai ka kalla ka bari. Yanda tsarin sa yake nan, kamar ya buɗe zuciyarmu ne ya ɗora shi. Duk inda ka ga ɗan Kwankwasiya jajirtacce ne kuma mai son kishin, mai son taimakon al'umma ne. Saboda haka duk abin da Injiniya Kwankwaso ya, to wanda zai zo sai ya ninka abin da ya yi shi, in dai a wannan tsarin yake. Kar ka ga abin da ya faru, na san kana so ka yi wata magana, to kar ka kawo wannan. Ka san akan yi misali irin kitso da kwarkwata a tsarin tafiya, akan yi kuma wani abu dai saɓanin Allah da yakan jarraba, don mu jarraba ce ma a gare mu wannan tsarin da kaga ya faru a gare mu.
Baka ganin wasu tun 99 ma suke tare da shi, kuma yau gashi sun rabu da shi, an raba gari, Ba ganin kai ma watakila idan aka yi maka wani dunkuli a ce yau gashi ma ka zo ka yaga jar hula ko ka ƙona ta?
Na ai insha Allah ba mu daga cikin wannan layi. Su ma wayancan ɗin yanzu idan ka bi su suna can da na sani suke yi. Duk wanda yake tsarin Kwankwasiya ya tsallaka ya fita, za ka ji labarinsa, faɗarsa ma an daina, sunansa ma za ka ji an shafe shi a siyasar Najeriya.
Mutum ya shiga cikin gwamnati.
Ga misalai nan kowa yana gani.
A ce
Duk wanda yake tsarin Kwankwasi to za ka gansa a yanar gizo-gizo kana daga mai tagumi sai mai kuka, kuma ba za su fito su faɗi abin da yake zuciyarsu ba ne, illa iyakaci kawai saboda kar duniya ta yi musu dariya.
gwamnati guda.
Sakamakon shi jagora Allah ya sa gaba, kuma tsarinsa da gaske yake, babu ha'inci ba munafunci a ciki. Duk wanda kaga ya fita daga wannan tsari to dama munafuki ne, kuma kullum addu'a muke Allah ya fitar da munafukan cikin mu. Shine kaga mutum ɗaya bayan ɗaya suna fita, suna tafiya, suna tafiya, kuma babu wani abu da ya rage mu. Kullum Kwankwasiya gaba take, ci gaba tsarin ta yake.
To baka ganin yanzu ga Kwankwasiya, PDP Kwankwasiya, ba gwamna, ba shugaban ƙasa, ba sanata, ba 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 ɗin da yawa. Ya kake ganin tasirin Kwankwasiya a kakar zaɓe ta 2023 mai zuwa?
A to ai abin da ya faru a zaɓen 2019 ya isa sample. Kowa zai gani, duniya ta gani, kowa duk wanda suke ganin sun isa su ne suka bar injiniya mu Dr.
Kamar ya?
Rabiu Kwankwaso, suke ganin wai in ba su ba za a yi ba. Yau ya aka yi?
Ya aka yi to ai
Ai kai dan jarida ne, kana bibiya kana gani me ya faru.
inconclusive za a ce kenan. Honorable.
Me ya faru? Kai ka gani tun daga sama har ƙasa, duk inda ka je sai dai ka ji kawai magana ake ta Kwankwasiya, Kwankwasiya, ruwan ƙuri'a. Kai kanka sai ka ce kamar daga sama ake zuba ƙuri'an nan. Ba na mantawa, dole bai kamata in faɗa ba, amma akwai lokacin da aka yi announcement Abba Gida Gida ya ci zaɓe, wallahi akwai wanda ba takalmi ya baro Wudil ya taho Kano. Ba takalmi, kansa duk sanko, ya manta bai sa hula ba.
Ba takalmi.
To shi kawai wannan tsari na Kwankwasiya daga Allah ne, dole sai dai mu ci gaba da addu'a, kuma muna ba matasa shawara da su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, tunda shi dama jagora kullum maganarsa ta matasa ce. To shi ne muka ga dacewan ya kamata mu zo mu ma mu sa iya duk yadda za mu iya mu ga mun taimaki wannan tsari. Kuma fatan mu a nan shine Allah Ubangiji ya bashi ikon shugabantar wannan ƙasa tamu don a samu a ceto jama'an Najeriya.
To ka san shi zaɓe ma kafin ka samu damar da za ka kara da ɗan wata jam'iyya sai ya kasance ka ci zaɓen cikin gida. Wane kira za ka ga ita jam'iyyar PDP ta ƙasa a kan kakar zaɓe mai zuwa?
Yawwa, ai kira shi ne kawai yanzu zaɓi ya rage ga nasu. Wannan ruwa ne ya ciyo kowa. Ba iya shi, kowa ya san tsarin Injiniya Rabiu ba don kansa yake ba, don al'umma yake yi. So yanzu na ji an ta fara negotiating cewa ya za a yi ma a ce za a tsaye da shi ya zama shi ne ɗan takara ba tare da an ji. Dama mu matsalar mu ba ta wuce mutum ɗaya wanda yake ganin ko zuwa biyu. To kuma in Allah ya yarda dai ana nan ana ta tattaunawa, za a shawo kan matsalar in Allah ya yarda, kuma da addu'ar da mutane suke, insha Allahu Rabbi Allah zai tabbatar mana da burin mu akan wannan, don mu samu a ceto 'yan Najeriya daga wannan halin ha'ula'i da muka shiga a ƙasar nan.
To kiranka ga 'yan dangwale.
A to dama dai 'yan dangwale ne kowa ya sani, a zahirin gaskiya babu wanda ya kai tsarin tafiyar mu, domin kaga wannan jar hular, ni ina yawo ƙasa-ƙasa a garin nan, daga kan Lagos, Port Harcourt, Abuja, Kebbi, Sokoto, ba inda bana zagayawa. Ni ɗan kasuwa ne, ina harkokina, amma in ka je duk inda aka ganka an dinga mai daraja. An san kai mutum ne mai daraja. Hatta jami'in tsaro idan na taho a mota ya gani da wannan, ko da checking point ake, sai dai ka ga min haka wuce.
Ba ɗan wani abu ka miƙa mai?
Ba wani, kawai identity ne da shi jagora ya fito, wanda kawai idan an ganka an san kai kamulin mutum ne, nitsatse, mai son mai kishin al'ummar Najeriya. Kai wannan identity ne duk kai. Hatta Saudiya da na je, Balarabe, wallahi akwai wani Balarabe a ɗawafi, muna ɗawafi ya gani, da ya zo sai ya ce Kwankwasiya, bai ma iya faɗa ba, kawai sai ji na ya rungume ni, daraja wannan jar hula. Na ce to wannan me ya faru? Sai aka ce ai shi wannan kawai waƙar Abba Gida Gida, Balarabe ne, amma in kawai shi kana son ka burge shi ka sa ma waƙar Abba Gida Gida.
Abba Gida Gida.
Abba Gida Gida. To in ya ganka kawai ya san kai wannan zuri'a, wannan family ne na Kwankwasiya.
Wane fata kake wa shi Abba Gida Gida ɗin?
To muna nan muna ta addu'a, dama dai shine gwamnan mu, shine zaɓaɓɓen gwamna, kowa ya sani, wanda aka ƙwace, kuma shi Allah baya barin zalunci. Muna nan muna ta gaya masa, Muna jiran lokaci Allah ya kawo. Ta yiwu kaga addu'an ma da ake ne shi yasa Allah bai bashi ba a wannan lokaci. Ka duba ga irin wannan lokaci da aka zo yanzu, da Abba yanda ya taso da farin jini da san da wannan masifa ta zo ta hana sallar Juma'a, kaga ai da tuni ya samu matsala a gun mutane. To yanzu an zo an hana sallah, azumi, azumi kai Allah da ya rufa mana asiri. An hana mu sallar Juma'a, an hana mu dukkanin ibadu, wanda kuma a da an zo ana mu komai a ce jam'iyyar PDP ce ta kawo, waye mutu waye ta. Yanzu ji kake shiru, saboda dai duk abin ba a cewa komai.
Idan muka koma karamar hukumar ka ta Wudil, ga ka da 'yan rakiya matasa da yawa suna take ma baya, kuma kai ne a ganka a can, kai ne a ganka a can. Anya ku ba takara kake nema ba?
A to, ai mu tsarinmu na Kwankwasiya, ka san ba wannan, mu masu biyayya ne kuma umarni muke karɓa a gurin jagororinmu. Kawai tsari ne dai muka ga ya dace mu taimaka, shi yasa muka shiga muke taimako iya iyawarmu, ba wai da zimmar takara ko wani abu ba. Kawai dai ni abin da na kudure a raina shine kawai zan taimaki wannan tsari na Kwankwasiya. Shi kuma wannan magana takara ko wani abu haka ake ta faɗa wai takara, na ce ni ba wani magana takara, wannan lokaci ne yake determining. Idan Allah ya kai mu lokaci ya kai da yiwuwar a yin, sai a yi. In kuma Allah bai ba dama wannan duk mu dai tsari ne mun yi shi tsakani da Allah, ko muna so mu ci gaba da taimako akan wannan tafiya.
Amma yanzu dai ba takara?
A for now babu wani plan ko wani tsari na takara, amma idan time ya yi warranting, komai zai iya faruwa.
To ranka ya daɗe, me saƙonka ga na ƙarshe ga al'ummar ka ta ƙaramar hukumar Wudil?
To, saƙo na ƙarshe shine ba zan gushe ba sai na yi godiya ga jagororinmu na Kwankwasiya. Misali irin kamar su Honorable Ado Muhammad Ɗanjimmai da su Honorable Kamil Ado da su mai girma Ali Abdullahi Manaja, wanda shigowarsa jam'iyyar PDP ya sa aka samu daidaito da kwanciyar hankali. Yanzu ka for now duka 44 local government mu ne mutanen da muka fi kowa rigima a Kwankwasiya a Wudil, sakamakon gidan wane da gidan wane. Amma yanzu cikin ikon Allah an samu daidaito, an samu nutsuwa. Mu ne mutane na farko da aka fara consensus na wajen wannan tsarin shugabanci. Yanzu an gama, mu mun gama komai, kawai jira muke a kaddamar. Sakamakon wannan daidaito da Allah ya haɗa kan mutanenmu da ake tafiya yadda ya kamata, babu wani matsala a yanzu a Kwankwasiya ta Wudil.
To muna godiya.
To masha Allah. Sai ina so miƙa ta'aziyya ga jagororinmu da suka rasu na Wudil, wanda sun ba da gudunmawa iya iya wasu, kamar Alhaji Bello Abubakar Ɗan Fulani, wanda shine chairman caucus na Wudil. Wannan mutum ya yi iya iyawarsa wajen daidaita tsari da kuma mu duka muka shiga wannan tsari. Irin su Alhaji Sani Ɗan Maraya, irin su Alhaji Musa Darki, duk da shi ma ɗan tsarinmu ne, amma dai Allah ya masa rasuwa. So ina miƙa gaisuwa, ta'aziyya. Amin, amin, insha Allah, na gode.
To muna godiya.
To ma na gode.
Da fatan nan gaba in mun nema za a ƙara ba mu dama.
A insha Allah, mu kowanne lokaci a shirye muke, in dai tafiya ta Kwankwasiya ce. A ko ba dare ba rana, anytime mu a shirye muke da mu taimaka a wannan tsari na Kwankwasiya, insha Allah.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa da wannan babban bakon namu daga ƙaramar hukumar Wudil. Sai ku tara a shiri na gaba. Jama'a mun gode. Salamu alaikum.
Ba mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu. Wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu. Gaba dai.